Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 18. Nashiwan kansa ya riƙe cike da damuwa ya ce, "To yanzu Hajja Mama, ta wace hanyar kike ganin za mu samu Kamsul ta fito? Na san tana cikin wahala, ga Daɗi ya hana a bar kowa ya gana da ita." Nashiwan, Alhaji Bashir yana da taurin kunne kamar na 'yarsa Kamsul, shi ma ta gado a taurin kai. Babu maganar wanda zai ji mutum ɗaya. Na yi zaton ma zai ji maganarsa, wanda na yi zaton zai ji maganarsa Umar, to shi ma na je wajensa. Sai na fahimci bakinsa ɗaya da Alhaji Bashir. Na yi niyyar sanar da Chief George, sai kuma na yi tunanin ba lallai ya ji maganar ba. Saboda hukuncin da na yanke yanzu shine zan yi magana da 'yan jarida. Da sanar da duniya abin da ke faruwa tunda hakan ya zaɓa. Da wuyar bakin duniya zai sa ya sako ta. Bayan na sanar da 'yan jarida, sannan kuma na kai maganar kotu, na san zai iya saye alƙali, ba lallai na iya ja da shi ba saboda matsayinsa a wannan ƙasar. Amma haka ma wata dama ce da zai sa ya sake ta. Ba shawara ba ne wannan Hajja Mama, ba zan so duniya ta san abin da ke faruwa tsakanin Kamsul da mahaifinta ba. Kar mu yi haka Hajja Mama, mu dai nemo wata mafitar. Kuma dai mafitar kawai shine ki gwada zuwa wajen Chief Judge ɗin mu gani. Shi kenan Nashwan, zan gwada zuwa, amma muddin na je Alhaji Bashir ya ƙi sauraron Chief Judge, wallahi zan sanar da 'yan jarida kuma na shigar da ƙara kotu. Insha Allah ma zai ji, ni bara na je na samu momi na ji abin da ake ciki. Shi kenan Nashwan, na gode da ƙoƙarinka. Kansa ya ɗaga mata kafin ya tafi. Dadi ne ya zaune a gaban Hajja ya yi shiru kansa a ƙasa cikin faɗa Hajja ta ce, "Na ce wannan wani irin shashanci ne, haba Bashar, ashe ba ka da hankali ban sani ba, ka ɗauki ‘yar taka ƙwaya ɗaya da ta rage maka ka kai ta gidan yari, wannan abin kunya ne wallahi sam." Hajja, na fi faɗa miki abin da ta aikata min, kuma tozarci ne a ce ‘yata ta fi ƙarfina, komai son duniya ta ba zan hallaka Kamila ba amma. Rufe min baki, ko ma me ta maka ba kai ne ka ja ba? Idan ka yi haƙuri ai dole dai gaskiya za ta bayyana. Umarni nake baka, ka je ka dawo min da Kamsul cikin gidan nan yanzu. Gaskiya Hajja ki yi haƙuri, ba zan iya ɗauko Kamsul ba, kawai ku bar ta. Ni zamanta a can ya fi min kwanciyar hankali. Bashar, ni nake baka umarni kake ce min ba za ka iya ba, saboda ka raina ni kenan ko? Hajja ba haka ba ne ba, kawai zaman Kamsul a can shine kwanciyar hankalina. Za ta ɗaga min hankali ne idan har Kamsul ta dawo cikin gidan nan. Cikin tsawa Hajja ta ce, "Tashi ka tafi ka bani waje." Hajja kan ranki ya ɓaci, Kamsul fa, na ce ka rufe min baki ko ka tashi ka fice min a ɗaki. Da kake cewa Kamsul ba ta jin maganar ka, kai jin nawa maganar kake yi a matsayina na mahaifiyarka? Ka fice min a ɗaki kuma ka tabbatar ka dawo da yarinyar nan. Idan ba haka ba, wallahi sai na saɓa maka. Shiru Daɗi ya tare da miƙewa ya ce, "Allah ya huci zuciyarki," ya maganar yana fita. Tsaki Hajja ta ja tare da cewa, ba duk halin naku ɗaya da ‘yar taka ba, shi yasa kuka gagara zaman lafiya ai. Ko da Daɗi ya shiga fat ɗinsa da yake hutawa, Abi Umar ya samu zaune. Zama Daɗi ya tare da cewa, "Umar, yaushe ka shigo baka je wajen Hajja ba ne?" Ban je ba yaya. Nan dai na fara shigowa sai na tarar kuma baka ciki. Well, ya zance yarinyar nan dai Kamsul, me ka yanke a kanta? Har yanzu ban yanke komai ba Umar. Yanzu haka daga wajen Hajja na dawo, tana faman faɗa, ita lallai sai na dawo da Kamsul. Kuma ka san yanzu muke kamfen, zaɓe ya kawo kai. Muddin Kamsul tana saki, to fa lallai sai ta lalata min goben siyasa ta. Abin da ta min kwanan nan ba ƙaramar kunya na ji ba. Duk da mutane da dama ba su yarda da wannan baƙin fentin da Kamsul ta nemi goga min ba. Umar, me kake tunani zan yi a kan yarinyar nan? Gyara zaman Sabi Umar ya yi tare da cewa, Yaya Hajja Mama ta zo ofis ɗina. Mun yi magana da ita, sai dai har ga Allah ta tafi ta bar ni cikin sanyin jiki, tana da gaskiya. Tabbas ba mu tsaurara bincike akan ɓatan Kamila ba. A yanzu abin da ya kamata mu yi, ka kira Commissioner of Police su buɗe case ɗin ɓatan Kamila. A fara bincike da bin diddigin yadda za a samo ta. Sannan mu ma mu nemi wasu mutane daban da za su tsaurara mana bincike bayan police. Solution ɗaya shine dole a nemo Kamila ta dawo gida idan muna son matsalar mu da Kamsul ta zo ƙarshe.
Sannan kafin a samo Kamila, ya zamo lallai Kamsul ta bar ƙasar nan ta koma Indiya wajen ƙanwar Ambi, wato Hajiya Mansura. Daga nan za ka ci gaba da harkokin siyasarka cikin kwanciyar hankali da kuma binciko Kamila cikin natsuwa. Ni a nawa tunanin fa, amma kafin ka fito da Kamsul ku fara zama da Hajja Mama ku yi sharaɗin lallai za ta tura Kamsul Indiya. Domin kuwa ita ce kawai Kamsul ke jin maganarta. Numfashi Daɗi ya saki tare da kaɗa kanshi ya ce, Shawara mai kyau, hakan ya yi. Ni kaina ina buƙatar Kamila a cikin rayuwata. Yarinya ce fa mai biyayya da tausayina. Binciken ne ya fi ƙarfina a lokacin da ta ɓata, shi ya sa na haƙura. Amma yanzu zan sanya a buɗe fayil ɗin har sai inda ƙarfina ya ƙare. Zan kira Habiban mu yi magana da ita zuwa gobe. Hakan ya kamata ka yi. Ita ma Anty Salma ya kamata ka sanar da ita, ka nemi shawararta saboda ita ce uwarta a yanzu, kuma tana da haƙƙi ta san abin da ke faruwa. Zan sanar da ita domin ta damu ƙwarai da halin da Kamsul take ciki, don har ma fushi take da ni. Anty Salma mutuniyar kirki ce, ba ta da matsala, tana son jininka, ita ma Kamsul Allah ya shirye ta. Da amin Daɗi ya amsa. Sun ɗan jima suna tattaunawa da Daɗi kafin Abi Umar ya shige fat ɗin Hajja. Wata iriyar muguwar yunwa ce ta addabi rayuwarta, ta rasa yacce za ta yi, hanjin cikinta duk sun naɗe, sai murɗa yunwa take yi mata. Gefe guda ta kwanta kan yamusasshiyar katifar da ke wurge a cell ɗin. Hawaye ne ya gangaro gefen idanunta, hannu ta sa ta goge, a fili ta furta, "Kana ina Haris, kai ne nake saka ran za ka taimake ni, ina kewarka matuƙar kewa, ina begenka, I love you Haris, I love you so much. Yunwa nake ji, Haris ka zo ka taimake ni, ba zan iya cin abincin gidan nan ba." Firdausu da ke zaune gefenta ne ta kaɗa kanta tare da cewa, "Wai waye wannan Haris ɗin ne da kika damu mutane da shi haka a rayuwarki? Gaskiya ko ma waye shi, ya yi dacen soyayya. Kina masa soyayya ta haƙiƙa. Amma dan Allah Kamsul, ki yi haƙuri ki ci wannan abincin ko kaɗan ne. Yunwa fa za ta iya miki illa, kuma ba za ki samu abincin da ya wuce wannan ba a cikin gidan nan." Ɗago idanunta Kamsul ta yi da ke zubar da hawaye, cikin kausasshiyar murya ta ce, "Ni kaina ina son na ci, sai dai ba zan iya ci ba ne. Ba zan iya ba wallahi. Idan na ci wannan abincin sai na amayar da hanjin cikina." Ta yi maganar ne tana tashi zaune tare da kama hannun Firdausi ta ce, "Na tsani rayuwa Firdausi, na kuma tsani mahaifina. Ban san me yasa rayuwa ta juya min baya ba, na rasa mutane masu muhimmanci a rayuwata." Ki yi haƙuri Kamsul, kowane bawa yana tare da ƙaddararsa, kuma bai isa ya kauce wa ƙaddararsa ba. Insha Allah komai zai wuce ya zamo tarihi. Ki yi haƙuri ki daure ki ci abinci ko kaɗan ne zai miki amfani. Hawayen idanunta Kamsul ta goge tare da jawo kwanon abincinta ta saka a gaba, a hankali ta gutsuri tuwon ta sanya a bakinta. Runtse idanunta ta yi tamkar za ta yi amai, haka ta haɗiye tuwon, hawaye na biyo idanunta. ‘Yan uwa, bari mu waiwaya baya, shekara 5 da suka gabata kafin wannan lokacin. Gidan Alhaji Bashir Garko. A gajiye muka dawo daga makaranta, Yaya Lamir ne da Daɗi kawai zaune cikin falon suna lissafin kuɗaɗen kayan da aka kawo wa Daɗi daga Dubai. Kamila ce ta yi sallama tare da zama gefen Daɗi, ta ɗaura kanta a kafaɗar Daɗi cikin shagwaɓa ta ce, "Daɗi na gaji. Yunwa nake ji, Daɗi baka bani kuɗin ba dai, na wayata da ka ce za ka bani. Allah Daɗi na gaji da wannan wayar fa, gwanda ka canja min." Jin Kamila ta yi maganar kuɗin waya ya sa ita ma Kamsul ta yi saurin cewa, "Daɗi ni ma fa wayata tana bani matsala, ina buƙatar canji." Dariya Lamir ya yi tare da cewa, "Oh ‘yan biyun ambi, matsala ce da ku. Daɗi kar ka wani sauya musu waya, asarar kuɗinka kawai za su maka. Babu abin da ya samu wayarsu, lafiya lau suke." Murmushi Daɗi ya tare da cewa, "Ka ji wata hasada Lamir, ai kai ne matsalar. Kai nawa na baka jiya, bari na maka gori, 250,000 ba ka amsa, ka sauya wannan wayar hannun naka. Sai ‘yan autana za ka ce kar na ba su? Ku rabu da su ‘yan mata, ina fita zan sa ma'aji, ya yi wa kowa transfer 200,000, ya muku kowa ƙara." Dariya Kamila ta sa tare da rungume Daɗi, tana yi wa Yaya Lamir gwalo ta ce, "Yes Daddy, gaskiya ka mana abubuwa da yawa, mun gode sosai."
Ta yi magana ne tare da yin shiru ta fasa ƙarasawa. Tana riƙe bakinta cikin dariya. Hannu ya Lamir ya sa zai rankwashe ta tare da cewa, ni ne nake muku baƙin cikin? Ki ƙarasa ki gani mana yadda zan wuce ki. Daga bayansu suka jiyo murya Ambi tana cewa, what? Me za ka yi wa ‘'yan biyuna? Wallahi baka isa ba. Da gudu Kamsul ta ƙarasa kusa da Ambi tana dariya ta rungume ta tare da cewa, eh Ambi, wai mu zai saba nan ba. Wallahi saboda kawai yana baƙin cikin. Daddy ya ba mu 200,000 mu sauya waya, kuma bayan shi ya amshi nashi. Ta yi maganar ne tana dariya. Dariya shi malamin ya yi tare da furta, oh ‘'yan ƙannena, ina ni ina muku hassada. Ina son ku fa sosai da sosai. Don haka idan ma ba zai ishe ku ba, ni zan ƙara muku shi kenan. Dariya Daddy ya cike da ƙaunar 'ya'yan nasa ya ce, oh Ambi, ki kalli yaran ki ɗin nan fa. Abin dariya suke yanzu, yanzu fa suka gama faɗa amma soyayya ta shigo. Dariya Ambi ta yi tare da tahowa gefen Lamir ta zauna tare da Kamsul. Kallon Lamir ta yi tana dariya ta ce, Daddy Lamir, ina jin daɗi sosai a duk sanda na ga yaran nan suna wasa da dariya. Suna wasa da dariya wa junansu. Ina son wannan ƙaunar junan nasu ya bi su har ƙarshen rayuwarsu. Lamir, Allah ya muku albarka. Murmushi Lamir ya yi tare da rungume Ambi yana cewa, kar ki damu Ambi. Ba ni da sama da ‘yan uwana a wannan duniyar. Su ne farin ciki na. Daddy, I love you. Dariya ya ta Daddy ya yi tare da cewa, I love you so much my son. Kun ga, mu ƙyale wannan zancen, ka zo mu ƙarasa lissafin nan. Kansa Lamir da ɗaga tare da sakin Ambi ya matso kusa da Daddy. Miƙewa Kamila ta yi ta ja hannun Kamsul suka shige bedroom ɗinsu. Kamsul ce ta fara wanka kafin ta fito Kamila ta shiga. Bayan sun shirya ne a cikin doguwar riga mara nauyi, Kamila ta zube a bed tana lumshe idanunta. Dubanta Kamsul ta yi tare da cewa, what? Bacci ma za ki yi? Bayan na ce miki yunwa nake ji, ki zo mu je mu ci abinci kafin mu dawo sai ki yi baccin ko? Baccin asara. Hamma Kamila ta saki tare da cewa, ni kawai ki je ki ci abincinki, bacci nake ji sosai. Amma dai kin san ba na iya cin abinci sai da ke ko? Please dan Allah mu je. Bakinta Kamila ta tura tare da tashi tana cewa, mu je mayya, kar ki cinye ni. Wata rana idan na mutu na ga da wa za ki ci abincin. Ta yi maganar ne cikin haushi tana yin gaba. Dariya Kamsul ta yi tare da cewa, ba ma za ki mutu ki bar ni ba Kamila. Insha Allah tare za mu mutu ko wahala ne ta zo sai dai mu sha ta tare. Ba na fatan abin da zai raba ni da ke a rayuwata. Kamila, ina son ki fiye da komai a rayuwata, don haka ba zan jure rasa ki ba. Murmushi Kamila ta yi tare da tsayuwa ta juyo tana kallon Kamsul cike da so da ƙauna. Cikin farin ciki ta rasa wace irin soyayya Kamsul take gwada mata. Ko guda ba ta ƙaunar ya sauka a kanta. Murmushi ta yi tare da miƙa mata hannu suka riƙe hannun junansu inda suka bar Daddy da Yaya Lamir. Har su haka suka dawo suka same su. Ambi kuwa da alama ta fita shan iska ne a dining. A dining suka zauna Kamsul ta kwada Hassana mai girkin su kira. Tana cewa ta kawo musu abincinsu. Babu jimawa ta fito da abincin ta jere musu. Faten wake da dankali ne da ya ji ɗanyen kifi sai zoɓo da ta haɗa musu mai kyau fresh. Cikin natsuwa suke cin abincin. Nashuwa ne ya sallama. Kanta Kamsul ta daga tana jin Yaya Lamir ya amsa sallamar. Wajen su Daddy ya nufa. Kamila ce ta ce, Kamsul gafa saurayin naki Nashuwan ya shigo. Hararar Kamila Kamsul ta yi tare da cewa, kin ga dai kin dai shiga uku wallahi gulmar tsiya. Baki dai isa sauya abota da kuma ta koma soyayya ba. Dariya sosai Kamila ta yi tare da cewa, tun yaushe abota ta rikide zuwa soyayya? Komai daren daɗewa dai dole sai ɗaya daga cikin ya kama a tsakaninku. Tsaki Kamsul ta yi tare da cewa, sai kuma ki abokina ka san yanzu nake ta niyyar kiranka. Jiya mun yi waya da mutumin naka amma dai tashi mu je dining. Daddy ya mun gama lissafin ko? Ya tambayi Daddy. Murmushi Daddy ya yi tare da tashi yana cewa, ku dai ce Daddy tashi ka ba mu waje. Dariya suka saka da Nashuwan ya ce, Daddy mun isa mu kore ka? Ko dai ku yi zaman ku, Daddy ya yi maganar yana barin wajen. Namir duban Nashuwan ya yi tare da cewa, na yi iya bincike na Daddy ba shi da wani abokin gaba. Mutum ɗaya na ji labarin sun taɓa samun matsala da shi, Alhaji Abubakar Rimi. Kuma ka san yanzu na bincika akwai wani ƙullalliya a cikin gabar tasu. Sai dai ban san wani irin ƙulli ba ne.
Sai dai baka tunanin wani daga cikin family ɗin ɗan Rimi ba zai iya kawo Daddy hari ba? Ban fahimta ba, Lamir. Abubakar ɗan Rimi da ya rasu shekara 20 shi ne za ka ce su ne za su kawo Daddy wannan harin? Bana tunanin cewa gabar da ta mutu za ta ci gaba da yaɗuwa. Na san dama ba za ka fahimta ba Nashwan. But ni kaina bincike nake har yanzu, ban gama tabbatar da ainihin abin da ke faruwa ba. Amma tabbas na yi bincike na gano akwai tsohuwar gaba tsakaninsu. To amma gani ne fa Abubakar ɗan Rimi ba shi da wasu ‘ya'ya. An ce tare wuta ta cinye su da ‘ya'yansa guda biyu. Tsaki ya ce wannan abin akwai ɗaurewar kai. Don suna gaba da Daddy ba zai yiwu a ce danginsa ba ne suka kawo wa Daddy hari. Kama bar wannan maganar, kar ka jawo wata fitinar. Allah ya kare Daddy kawai daga sharrin maƙiya. Numfashi Lamir ya saki tare da cewa, shi kenan, na bar maganar Nashwan tunda ban tabbatar ba. Kai ma kana da gaskiya, fitina kwance take, Allah kuma ya la'anci mai tada ita. Murmushi Nashwan ya yi yana kallon su Kamsul tare da cewa, bari na je na ci abincin can. Ya yi maganar yana miƙewa, tashi shi ma Lamir ya suka je dining ɗin. Zama suka yi, Nashwan ya jawo plate ɗin gaban Kamsul ya fara cin abincin. Murmushi Kamila ta yi tare da cewa, Nashwan na cewa ya maganar binciken da kuka fara akan harin da aka kawo wa Daddy satin da ya wuce. Ya kamata a ce kun gano abin, gudun kar wani mummunan abu ya kuma tunkaro Daddy. Kin san shi fa ba bincike zai yi ba, kuma yana da kyau a ce mu kare rayuwarsa. Kallon Lamir Nashwan ya yi tare da cewa, mun yi iya binciken mu Kamila, babu wani abu da muka gano. Kawai abin da ne tsammanin 'yan siyasa ne kawai za su aikata masa hakan. Kin san Daddy ɗan siyasa ne, dole yana da maƙiya. Mu ci gaba da yi masa addu'a, ita ce maganin masifa da maƙiyi. Kanta Kamila ta daga ta ce, haka ne kuma Allah ya tsare mana shi. Da amin Kamsul ta amsa tare da cewa, ni fa dama tun can na fi tsammanin maƙiya ne kawai. Nashwan, za mu je ne yau ɗin? Asalin zuwa ma kuwa, amma sai da la'asar. Ok to shi kenan, za ka kai mu mu sayi waya idan mun dawo. Kamila ce ta ce, ya Lamir ko da yake bari ma kawai. Zai yi maganar wayarsa ta yi ringing. Fasa maganar ya yi tare da ɗaga wayar daga can Hajja Mama ta ce, Lamir ka zo kai da Nashwan, ina neman ku yanzu. Ok to shi kenan mama, ga mu nan zuwa insha Allah. Sai kun zo, Hajja Mama ta ce tare da katse kiran. Lamir duban Nashwan ya yi tare da cewa, mu je Nashwan, mama tana mana kiran gaggawa fa. Murmushi Nashwan ya yi tare da cewa, ta samu kenan ko? To mu je. Ai maganar yana tashi, shi ma Lamir tashi yayi suka fito. Kamsul bayan sun gama cin abinci ne Kamila ta haura sama ta kwanta. Bacci ta kwanta, ita kuma Kamsul chatting ta hawi tana nan zaune cikin falon. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.